Tirkash ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ina ma abota kallon wasan damben gargajiya? To albishirinku, ko kun san gobe Ladi 12 ga watan 9 shekara ta 2021 za a fafata dambe tsakanin Audazar Ebola Doki na ɓangaren kudu da Ali Kanin Bello na ɓangaren arewa. Damben naira ɗaya ɗaya har naira 100,000 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Yanya 'yan Tifa. Sai dambe na biyu za a fafata tsakanin Autan Mamman Yaro Mai Zarci na ɓangaren arewa da Shagon Audun Tunga Yaro Mai Zafi na ɓangaren Gurmaɗa, shi ma damben naira ɗaya ɗaya har naira 100,000. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari a baku labari a wannan dambe a gobe Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Yanya 'yan Tifa. Ganin mahimmancin wannan dambe ne isa na nemi Idris Ɓamɓarewa na tattauna da shi ko yake kallon wannan dambe za a fafata shi ko kuma a'a. Sannan na nemi Shagon Audun Tunga, shi ma na tattauna da shi ko yake kallon nasara a wannan dambe. Sai dai Shagon Audun Tunga ya ce mun damben ba a taɓa yin ta ba, amma za a fafata ta a gobe. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari a baku labari a gobe Ladi 12 ga watan 9 shekara 2021, kuma kuɗin shiga naira 500 ne kacal, sai kun zo.
A ko da yaushe abin da mutane ba su gane ba, mu ƙungiyoyin dambe muna son a yi dambe mai 'yan kallo wanda suke so. A yanzu a wannan iska mai hurawa, Ali Kanin Bello dan tashe ne, kuma shi Ebola dan tashe ne, sannan Auta Mamman jarumi ne kuma dan tashe ne a gefen arewa, sannan shi Shagon Audu Tunga jarumi ne kuma dan tashe ne a gefen Gurmaɗa. Sai muka ga ya dace mu yi abin da 'yan kallo za su ji daɗi, mu sa musu wannan dambe. Kuma alhamdulillahi ba mu sawwala ba, naira 500 biyar ne kuɗin shiga, saboda yanayin da kasa take ciki, babu kuɗi.
Misali wannan dambe da ka haɗa dambe ne na kuɗi naira 200,000. Me yasa, me ya ja hankalin ka sa wannan kuɗi?
A yanzu mun gane cewa 'yan damben nan in ba kuɗi aka samu su ba, ba damben za su yi ba. Akwai inda ake zuwa za a samu ɗan damben mota, kaga an yi dambe kaka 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 kaka, damben nan bata yi kisa ba, kaga gobe an ɗaga, jibi an ɗaga. To ni ba irin wannan damben nake ba. Idan 'yan dambe suka yi dambe, suka yi dambe, suka dambatu, suka dambatu, kisa dama zuwa take yi. Ko a tarihin dambe, sama da shekara 20 ina ƙungiyar dambe, a tarihin dambe idan ɗan dambe suka yi dambe, suka yi dambe babu kisa, to raba musu wannan abin da aka sa musu za a yi. Babu magana a ce wai ya kwana. Shi competition dama gaban caca ne, idan ka samu ka samu, in baka samu ba baka samu ba.
Wannan dambe ka sa damben farko tsakanin Ebola da Ali Kanin Bello, damben 100,000. Dambe na biyu kuma ka sa tsakanin Autan Mamman da Shagon Audun Tunga, shi ma damben 100,000, shi ya kama jimilla naira 200,000. Eh, ya kake ganin wannan dambe, akwai alamar fita?
Alhamdulillah, dambe yanzu dai duk inda ake dambe ƙungiya sai dai ta yi dambe kawai, amma maganar fita bata taso ba. Amma komai sa'a ne, idan 'yan kallo suka yi tururuwa suka cika gida za a fahimci wani abu. Kuma balantana masha Allah, kamar yadda su 'yan damben suke cewa za ka taka dambe da mutum kana zaton ko ka buge shi ko ya buge ka, to mu haka dambe take, ko mu ci riba ko kuma kar mu ci riba, dama haka harkar take. Amma wata rana baka ci riba ba, wata rana kuma za ka ci riba. Saboda haka fata na dai 'yan kallo su yi tururuwa zuwa ganin wannan dambe, tunda in masha Allah dukkan 'yan damben nan yanzu haka suna nan a cikin garin Maraba. Za a yi wannan dambe in masha Allah gobe za a fara tun daga misalin ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 1 na rana ana wannan dambe in masha Allah.
Wannan dambe ne da ka sa damben kuɗi guda biyu. Bayan wannan damben akwai wasu dambaye da kake tunanin za a yi?
Akwai dambe sosai, saboda akwai damben Autan Baban Gida da shi da Ushu, akwai damben kuma Bahagon Dan Sama'ila, shi ma za su yi dambe da Bahagon Audu Argungu. Akwai kuma damben shi Bahagon Garkuwan Cindo, shi ma shi da Bahagon Dan Sama'ila. Dama mun yi wannan, duk wanda ta kama za a yi dambe. Muna da 'yan dambe sosai, inda muna da 'yan dambe sun kai 100 da wani abu. Kaga kuwa ba zai yiwu ba a ce kawai damben gasan shi kadai za a yi. Za a yi dambe 12 sharp, shine za mu hura wannan damben gasa a ci gaba da yi.
Me kake kira, me kake so ka ga 'yan kallo?
Abin da nake kira ga 'yan kallo, mu gaskiyar magana damben mu naira 500 biyar ne, shiga naira 500 biyar ne, saboda yanayin babu kuɗi. Kuma ni ba zan yi ƙarya ban ce zan sa damben mota, ni ba na sa damben mota, amma zan sa kuɗi. Idan kuka yi dambe inda kisa, wanda inda aka yi kisa, wanda damben naira 100,000 ne, wanda ya kisa zai ɗauki naira 60,000, wanda aka buge zai ɗauki naira 40,000. In kuma babu kisa za a raba musu wannan kuɗin naira 50,000 50,000, saboda dambe ne, mutane sun wahala, an galabaita, wani kisa zuwa take. Amma dai za a yi turmi uku sharp.
Kare biri jini a wannan damben.
Akwai abin da 'yan dambe suke yi wanda za a ga sun ta zagaye-zagaye ba a buga ba. Idan aka ɗauki dogon lokaci ba a buga ba, akwai wani ka'ida ne a damben?
Eh, mun san irin wanda suke haka, amma ni dan dambe baya mun wannan, saboda duk wani keja na dan dambe, tunda na kai shekara 20 ina yi, kuma shekara 20 ba kwana 20 ba ne ba. Zan fito da don karɓi microphone, zan gaya ma gaskiya. In dambe za ka yi, ka yi dambe. Dambe ne na kuɗi, ba dambe ba ne na wasa. Saboda haka idan da ka min wasa, sai in janye kuɗin, tunda ni na sa su, ba wani ɗan kallo ba ne ya ɗauki kuɗin ya bani ya ce min gashi ka sa. Ni na ɗauke su a aljihuna na sa don in burge 'yan kallo. To kuma dole kai ma, tunda na sa maka wannan kuɗin, ka burge mai 'yan kallo.
Wannan dambe, duk damben gasa akwai ka'ida. Wani ka'ida kuka sa wannan dambe?
A ka'idar da muka sa a wannan dambe, kamar damben Autan Mamman da shi da shi Shagon Audun Tungan Kawo, ba taɓa yi ba. Kuma dambe ne wanda na san dukkan su jajirtattu ne, kowa zai taso kuma za a yi ta. Kuma ba na shakkan Shagon Audun Tunga, ba na shakkan kuma shi Autan Mamman, sannan kuma ba na shakkan Ebola, ba na kuma shakkan Ali Kanin Bello. Dukkan su mutane ne wanda za su jajirce, sai dai a buge mutum duk cikin su. Duk damben da kaga nake haɗawa, kamar satin da ya wuce ayi dambe da Bagon Audu Argungu da Da shi da Dan Alin Bata Isanka.
Dan Ali.
Duk wanda yake gidan nan ya san sun yi dambe. Kuma da na ga sun yi damben, kowa ya dambatu, kowa ya wahala, sai na dakatar da su, na ce to, an yi turmi uku, yanzu ga kuɗin ku nan a raba. Aka raba musu kuɗin su. Aka ƙara zuwa kuma aka yi dambe tsakanin Shagon Ɗan Tagaye da Shagon Mada. Kaga wannan damben na Shagon Ɗan Tagaye da Shagon Mada ma za a maimaita shi wannan Lahadin. Saboda haka dambe ba wai dole dambe a ce wai ta yi kisa ba, amma kuma na san wannan damben Shagon Audun Tunga da wata Mamman, in masha Allah za ta yi kisa. Sannan tsakanin Ebola da Ali Kanin Bello, damben nan na san za ta yi kisa, saboda dukkan su mutane ne masu tasowa, mutane ne kuma matasa, kuma masu jajircewa su yi dambe.
Damben gasa, duka damben gasa akwai layi. Wannan akwai layi ko babu?
Eh, gaskiyan magana akwai layi wannan dambe na gobe, saboda dambe ne mai zahi wanda kuma na san jama'a tun daga yau ma hotel na Maraba ta riga ta cika da 'yan kallo, wayansu daga Lagos, wayansu daga Kaduna, wayansu daga Kano. Saboda a yanzu a wannan iska mai wurawa, Autan Mamman dan tashe ne, shi ma Shagon Audun Tunga dan tashe ne, sannan kuma shi Ali Kanin Bello dan tashe ne, Ebola kuma dan tashe ne. Duk wani mai kallon dambe a Najeriya yana sha'awar ya kalli wannan damben.
To Bambarewa, wannan rana ta gobe Ladi 12 ga watan 9 shekara 2021, za mu ci Allah ba mai.
To Shagon Audun Tunga, akwai shahararren dambe da aka haɗa muku kai da Autan Mamman, damben kuɗi na naira 100,000 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya ranar Lahadi. Ya kake kallon wannan nasarar dambe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ahalin wannan gida, ahali musulmai gaba ɗaya. Ina muku fata alheri, barkan ku da juma'a, nan ce na kusa. To, wannan dambe da aka sa mana Maraba da ni ga Autan Mamma, to ba a cewa komai sai an tashi. Ina ma masoyana su taya mu da addu'a 100%, amma ni Allah ya so ina da ƙwarin gwiwa. Dama dai damben dai ba taɓa yin ta ba. Gaskiya ba mu taɓa dambe da shi ba.
Ba ku taɓa dambe da shi ba ko ina?
Ko ina ba mu taɓa dambe da shi ba. Saboda kawai dai kuma ba wai muna irin abin da saboda ya yi zama ya yi zuwa yankin mu lokacin kuma yana biyan mu na dai ban mu taɓa yin dambe ba gaskiya. Kuma muka zo zai bi an so mu dambe har kuɗi an aza mana alizuma ana mana dambe.
To gashi dambe ta haɗo ku ranar Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Gashi ba ku taɓa yin dambe ba, kada mutane su tsammanin keja za ku yi.
To ai ni Ali kusan dambe na san ban keja. Ai ni ba kejan dambe, ai ni ban ma iya keja ba. Ai ni a sana'ar dambe na kawai in za ka yi kawai da ka ga ko gidan mu guda da kai wani muka ka taka hirin nan, to kawai dambe ta ci kawai guda ce ke da ka ga ba mu daure mun kai to yi ba. Haba ai damben 100,000 wa 100,000. Ni a sana'ar dambe na ni ban taɓa damben gasa na yi keja ko kuma ba ta yi kisa ba, ƙarya ne. Ni ban damben gasa za ta kisa ne. Ni ban taɓa damben gasa ta kwana ba.
Haka ne.
Ni ba na damben gasa ta kwana wai sai gobe, ƙarya ne.
Haka ne. Kana da wato zafi a harkar dambe, wani kalar dambe za ka yi wa Autan Mamman? Shi ma ganin Autan Mamman yana da zafi.
To ai sai an ba ai zafi. Allah ya tsare ku shi. Shi ne zafi ne, ni ne zafi ne, kuma zai iya buge ni, zan iya buge shi.
Haka ne.
Kuma ni yan Allah ya so da na san ba za mu yi turmi biyu ba a faɗi ba.
Kai kana ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma yana ɓangaren Jamus. Wani kira za ka yi ga ɓangaren Gurmaɗa masoya?
To Ali, ina ma masoya na Gurmaɗa su taya mu da addu'a, saboda akwai wata problem da na ji Gurmaɗa mu suna kira na. To ka san fa ita dambe yarda ce. Duk dole ganin ka ya faɗi. Idan ka ce baka son faɗuwar ganin ka, gwanin ka da kake so ya buge, to wata rana ka ga yadda ganin ka zai za ta faɗo kan shi ba a ga sai ya kasancewa ba.
Haka ne.
Amma kowane lokaci ka shira gwanin ka in ya buge in a buge shi. Mu ma yan dambe haka muke ji a ranmu, ko mu buge ko a buge. To dukka duk wanda za ka yana ce ma yayi dambe wai ka kai gwanin ka ce ka ci bugewa. Ka san shi fa mai kasuwanci ma, mai sana'a ma ya faɗi, balle mu da ke sana'ar faɗuwa. To idan ka ce gwanin ka kawai shine kan sama, to gaskiya wata rana za ka ji ba daɗi. Ai Ali, ka gaya ma 'yan kallo wannan rana su zo su kalli damben da ba su taɓa kallo ba, saboda gaskiya za a yi dambe. Ni ka san dambe na ko san dambe na sani. Ka san in Allah ya so wannan damben tun na farko za ta yi kisa. Ko ni ko shi, ai ni na taka dambe kawai ka samu.